ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dan ƙara mana murya kaɗan. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Laraba, 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 12 ga watan uku, miladiya ta 2024. Majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wadda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma insha Allah ta'ala za mu fassara yau, za mu fassara aya ta 125 ne kacal insha Allah. Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس واتخذوا من
وأمنا وأمنا واتخذوا.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa idh ja'alna al-baita mathabatan. Ya Rasulullahi, tunawa al'ummarka a lokacin da muka sanya ɗakin Allah maɗaukakin sarki ya zanto matattara ga mutane gaba ɗaya, wa amnan, kuma ya zamanto aminci ne ga su mutane. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, sannan ku riƙi gurbin sawun Annabi Ibrahim da ya tsaya a matsayin wajen sallan nafila. Wahidna ila Ibrahima, Allah ya ce kuma haƙiƙa mun yi umarni zuwa ga Annabi Ibrahima wa Isma'ila da Annabi Isma'il an tsahira baiti lit-ta'ifina, cewa ku tsarkake ɗakina ga masu yin ɗawafi, wal'akifina, ga masu yin itikafi, wa ruka'i sujud, da kuma masu yawan yin ruku'i, masu yawan yin sujjada. Allah maɗaukin sarki a nan yana ci gaba da magana kan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, da Allah maɗaukin sarki ya ɗauko mana maganar sa ayar da muka karanta a baya na wa zibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadi zalimin. Sai Allah ya ce to wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nas, ka tuna al'ummarka kuma ya Rasulullah lokacin da muka sanya albait. Albait a nan ɗaki, yana nufin ɗakin Allah madaukakin sarki, saboda Allah madaukakin sarki ba yi da uzurin da zai dinga magana akan wasu ɗakuna in ba ɗakin ibada ba. Allah sai ya ce wannan ɗakin ya zamanto mathabatan linnas, matattara ne ga mutane gaba ɗaya. Dukkan wani musulmi wannan ɗakin yana zama wani matattara ne gare shi, yana zamantowa wajen komawa ne gare shi, waje da yake kwaɗayi yake shauƙin ya zama yana zuwan shi a koda yaushe kuma baya gajiya da zuwa. Allah sai ya ce wa amnan, sannan wannan ɗakin kuma Allah ya ce aminci ne ga dukkan mutane. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙi kuma wajen gurbin sawun Annabi Ibrahim inda wannan dutsen yake, ku riƙi wannan wajen a matsayin wajen da za ku yi sallan nafila. Wahidna ila Ibrahima, Allah ya ce kuma mun yi alƙawari zuwa ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam wa Isma'ila da ɗan shi Annabi Isma'il, ga umarnin da Allah maɗaukin sarki ya ba su. Wannan umarnin shine an tsahira baitiya lit-ta'ifina, ku tsarkake min ɗakina ga dukkan mutanen da masu ɗawafi ne, Wanda suke zuwa su yi dawafi, ku tsarkake min ɗaki na domin su yi dawafi. Wal akifina, da masu itikafi a ɗaki na, ku tsaftace min ɗaki na ya zama za a yi itikafi dan ni. Wal ruka'i sujud, kuma ku tsarkake min ɗaki na ga masu yawan mun ruku'i da masu yawan yin sujjada. Dogaro da wannan ayar, Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirin sa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an a mujallad na 2 shafi na 89 ya kawo magana daga Imam Malik ibn Anas cewa shi Imam Malik abin da ya fi fahimta, idan mutum ba ɗan garin Makka ba ne ya je garin Makka, to an fi so yawaita yin ɗawafi akan sallar nafila. A ayar dukan muka kula an kawo wa tahir baiti lit-ta'ifina dawafi, wal akifina itikafi wadda galibi a Ramadan ake yi, wa ruka'i sujud da kuma ruku'i da sujada. Da haka abin da hankalin mu zai fi zuwa kai shine at-tawafu was-salatu, yin dawafi da kuma yin sallah. Idan mutum yanzu ya samu kanshi a cikin harami, wanne ya fi masa? Shin yayi dawafi ne ya fi ko kuma yi sallar nafila ne fi? Duka su zo aya guda. Imam Malik sai ya ce Allah ya fara magana akan at-ta'ifina, masu dawafi. Da haka tunda ya zo a farko ko su a shi aka fi so a yi. Sai ya ce idan baƙo ya shigo garin Makka yayi dawafi aka fi so, ba yayi nafila ba. Jumhur su kuma suka ce idan muka duba a babin ibada, babu ibadar da Allah madaukin sarki ya fi so ya fi ƙauna sama da sallah, saboda a cikinta ne ake da wani gaba wadda ɗan adam yake kaskantar da kansa. Mafi ƙulo kaskantar da kai ce halin sujada. Shi yasa ma Allah ya ce war ruka'i sujud, Allah ya kira sujada da bakinsa. Da haka sai jumhuri suka ce an fi so mutum ya yi nafila akan yawaita yin dawafi, yawaita yin nafila akan yawaita dawafi. Har ma suna kawo hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa falalan mutum ya nafila a masallacin harami yana fifitan ladan da yake samu a masallacin da ba cikin harami ninkin lada 100,000. Sai suka ce kaga magana ne akan nafila, ba magana ne akan dawafi ba. Allah ya sa mun gane. Da haka Mathal Semin an masa irin wannan tambayan a cikin fiqh ibadat. Aka ce masa wai idan mutum ya zo garin Makka yana bako, da yayi dawafi da yayi nafila wanne yafi? Sai ce shi mutumin ya duba menene yafi kwaɗayinsa, menene yafi samun shauƙinsa. Wani idan ka ce yawaita yin ɗawafi zai fi dagewa da yin sallah, sai ka haramta mishi yin ɗawafin kuma ya ƙi yin sallan ma, tunda ba shi fi so ba. Da haka idan mutum ya fi son ɗawafi to yayi ɗawafi babu komai. Idan mutum ya fi sallan nafila, yayi sallan nafila babu komai. Ya ce amma wasu malamai suna ganin cewa idan baƙo ne ya zo, baƙo ne ya zo, shi Uthaymin, in baƙo ne ya zo garin Makka ba ɗan Makka ba ne, to ai shi kaga yana nisantan ɗakin sosai, to ya lazimci ɗakin da yin ɗawafi ya fi akan ya lazimci yin nafila. Idan kuma ɗan garin Makka ne kullum yana cikin harami, to shi kuma ya lazimci yin nafila akan ɗawafi dan ɗakin ba baƙonsa ba ne. Imam al-Maraghi al-Misri a cikin tafsirinsa a mujallar na fari shafi na 210 sai ya ce a wannan ayar akwai wasu ababai da Allah madaukin sarki ya nusantar da mu zuwa gare su. Abu na farko shine Allah madaukin sarki ya gaya mana irin ni'ima mai yalwa da ya samar zuwa ga su Larabawa, musamman ma Qurayshawa da suke zaune a cikin garin Makka. Allah sarki asbaga alaihim ni'amahu, Allah sarki ya yalwata musu, ya yalwata wa Larabawa Qurayshawa ni'imominsa ta dukkan fuskoki. Sannan kuma Allah madaukin sarki ya sanya musu wani ɗaki nashi. Idan aka ce ɗaki na Allah maɗaukin sarki, ba ana nufin ɗaki yadda mu halittu muke rikan ɗaki a matsayin ɗaki ba, na mu zo mu kwanta ko mu same shi a matsayin wajen hutawa ko wajen shan inuwa, ba haka ba. Girmama shi da kuma ya dace da ɗakin Allah maɗaukin sarki da ke sama, wanda shi ma ba wai Allah yana buƙatan ɗaki yadda kai kake buƙatan ɗaki ba ne, sai dai Ubangiji ya kira shi da sunan ɗakinsa ne saboda ya ja hankalinmu gaba ɗaya zuwa ga wannan ɗakin don tarin albarkarsa da tarin alkhairansa. Labarin ɗakin a take za ka ji Ubangiji ya sa maka shauƙin ɗakin. Idan kuma kai musulmi ne, idan baka taɓa zuwa ba, kullum burinka shine ka je ka ɗakin. Ran da kuma ka je ka, a ɗabi'ar ɗan adam idan ya zama yana matuƙar son abin da bai taɓa gani ba, ran da ya gan shi Kwaɗayin ya ƙara ganin abin yana raguwa, kwaɗayin ya ƙara koma zuwa ga wajen yana raguwa. Amma shi kuma ɗakin Allah saɓanin haka, gwargwadon yadda kake zuwa masa, gwargwadon da kake ƙara sansa, kake ƙara ƙaunarsa. Ibn Baz alaihi rahmatullah, lokacin da zai rasu yana asibiti a Jidda, ya yi aikin hajji, tsakanin aikin hajji da umara ya yi guda 87. Amma lokacin da yake jinya, da aka yaga an fara yawmu tarwiya, an fara manganin aikin hajji, kwanan hajji kama, roƙon Allah yake: ya Allah, ka jinkirta min rayuwata, ka bani ɗan ƙarfin da zan maka aikin hajjin bana, ya Allah, kafin ka ɗauki rayuwata. Wanda ka duba adadin aikin hajjin da ya yi, kullum za ga mutum idan ya je sha wahala sai ya ce in ya dawo ba zai ƙara komawa ba. Daga ya dawo ƙasarsu, kuɗin da zai fara tarawa nasu shine kuɗin komawa aikin hajji. Me yasa? Saboda ɗakin Allah ne. Sannan Allah maɗaukin sarki ya masa wani kwarjini ɗakin. Wannan babu wani gini a doron duniya, babu wani ɗaki a doron duniya da Ubangiji ya sa masa wannan kwarjini irin ɗakin Ka'aba. Masana da malamai sun tabbatar da ran da ka fara ganin ɗakin, baka taɓa kallonsa ba, a ranka sai ka ji zuciyarka ta ƙwanƙwasu, ba irin jin da ka fara gani ba ne. Mutane na ganin Burj Khalifa, ana ganin gine-gine sosai, amma ba a jin jijjigan zuciya irin ganin da ake wa jijjigan ɗakin Ka'aba. Gashi nan dai kuma kafa 18 ne bai kafa 15, ya gine-gine da suka fi shi girma a duniya ga su nan barjak, amma ba sa jijjiga zuciyarka irin yadda kake jin ɗakin Allah na jijjiga zuciyarka. Idan ka fita ɗakin ka ƙara dawowa ka ƙara kallon shi a gabanka ɗin nan, sai ka ƙara ji ya ƙara motsa zuciyarka, saboda ɗakin ɗakin Allah ne. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da tun a lokacin jahiliya, bisa abin da ya tsara wa mutanen Larabawa, musamman Ƙuraishawa, shine gashi dai ba wani addini tsararre suke bi ba, kawai dai suna ɗan wasu ababai na tsince-tsincen addinin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da kuma gwama-gwama da suke na bautar gumakansu da abin da suka ga daman bautawa. Amma duk da haka Allah maɗaukin sarki, saboda alfarmar ɗakin, Allah ya sa musu darajanta ɗakin. Gashi dai ba bautan ubangijin ɗakin suke ba, ba mai ɗakin suke bautawa ba, amma Ubangiji ya sa musu a jikinsu haka suna ba wa ɗakin kariya. Wanda kuma ba mai ɗaki suke bauta ba, faɗa ma suke da wanda ya ce a bauta wa mai ɗakin, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma suna ba wa ɗakin kariya, suna ba wa ɗakin daraja. A sannan wani abu na gaba da za mu ƙara fahimta a wannan ayar shine Allah madaukin sarki ya yi kira zuwa ga dukkan mutane, kowa da kowa ne. Allah bai ware wane banda wane ba. Da Allah ya ce iz ja'alna al-baita mathabatan, sai ce linnasi, bai ce lil muslimina ba, bai ce lil mu'minina ba, a'a, Allah sai ce linnasi, dukkan mutane. Allah madaukin sarki ya daura musu kenan aikin hajji, a je ɗakin sa a bauta mishi. Amma idan kai musulmi ne ka je ka, idan kai ibada Allah zai karɓa. Wanda ba musulmi idan ya je ibada Allah ba zai karɓa kuma, amma Allah ya daura masa, amma in ya ko ba za a karɓa ba. Kuma gane karatun? Allah ya daura mishi, yana cikin annas ai. Nas, aka ce nas, da musulmi da wanda musulmi, kowa in dai kai mutum ne kawai ka shiga. To Allah ya ce na mai da ɗaki zama tattaran kowa da kowa, kinan na gayyaci kowa. Kai musulmi idan ka je ka zaka samu lada. Shi kuma kafiri idan bai je ba yayi laifin rashin zuwa, idan ya je babu lada. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu fil akhirati min al-khasirin. Allah ya ce dukkan wanda ya riki wani abu kuma bayan addini a matsayin addini, Allah ya ce duk abin da zai da sunan bauta, Allah ya ce ba za mu karɓa ba, ba masu. Arna ma da Allah zai ƙona su a wuta, na daga cikin sababin ƙona su shine ba sa sallah ai, kuma ko da sun yi sallan Allah ba zai kama ma salakakum fi saqar. Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakudu ma'al qa'id wa kunna nukazzibu hatta atana al-yaqin. Allah ya ce me suka ku a wutar sakar ne ya ku arna? Suka ce Allah ba mu zan cikin masu sallah ba. To suka yi sallan Allah zai karɓa? Ba zai karɓa ba. Amma Allah fa ya daura musu sallar dole, in sun yi ba zai karɓa ba, kuma ya daura musu dole su yi. Hikimar shine su musulunta sai su yi, Allah ya karɓa. Shi ma aikin hajji haka ne. Sannan kuma wata fa'ida ta gaba shine Allah madauki sarki da hikimar Allah ya sa Annabi Ibrahim ne zai gina wannan ɗakin ba sauran annabawa ba. Annabi Adam shi ya fara ginawa, mun yi maganan a baya. Bayan da ya gama gina ɗakin Ka'aba, ɗakin masallacin Ɗakin Allah, sai je gina Baitul Maqdis. Hadisi Abu Sa'id an tambayi manzo Allah cikin Sahih Bukhari, Kitabul Masajid, tsakanin shekara nawa? Manzo Allah, tsakanin ginin masallaci, ginin ɗakin Allah da ke Makka da ginin Baitul Maqdis Annabi Adam yayi, tsakanin su shekara 40 Annabi Adam ya gina. A bayan ginin da Annabi Adam yayi, wanda shi mun faɗi dalilin da yasa ya gina shine yana so ya samu wajen bauta da zai dinga dawafi a duniya kamar da suke yi da mala'iku a sama, a ɗakin Allah da ke sama. To amma ai kafin Annabi Ibrahim an yi wasu annabawa. Annabi Nuhu ya zo, Annabi Idris ya zo. Me yasa duk ba a ce su gina ɗakin ba, sai aka zaɓi Annabi Ibrahim? Allah ya sani mutanen da za su biyo bayan Annabi Ibrahim cikin Yahudu, cikin Nasara, cikin Larabawa, kowa zai ke tutiya da Annabi Ibrahim. To sai Allah ya ce ya gina ɗakin saboda ya zamanto ɗakin tushensa Annabi Ibrahim ne, wanda za su zo a baya ‘ya'yan Annabi Ibrahim ne za su zauna a wannan gurbin. Shine kissar da muka yi shekaran jiya na ɗauko na Nasara na Hajara da ɗanta Annabi Ismail ya kawo su jikin ɗakin. Ai ba annabin da ya kawo zuriyarsa jikin ɗakin sai Annabi Ibrahim. Shi yasa aka ce to kakan su Larabawan ya gina, ko da babu komai, ko da ba su ki ɗakin a matsayin bauta ba, dan ɗakin kakansu ne za su ba shi kariya. Allah ya sa mun gane kimar Allah. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki ya sanya Annabi Ibrahim ya zamanto yana da wasu ababen bauta a kusa da ɗakin. Akwai manasikul Hajj, akwai Mina, Arafa, Muzdalifa, sa'aye, dawafi. Duka wayannan ababen ana yin su ne fa a jikin ɗakin Allah ɗin. Ɗakin Allah nan ne asalin tushen komai da komai. Duk wayannan ababen da kake gani ana yi, su Muzdalifa, su Mina, su Arafa, su sa'ayi da waye, dukkan su peripherals ne na wannan ɗakin. Ko da kuwa baka ga ana yi a jikin ɗakin, kamar Mina ai bata wajen, Muzdalifa bata wajen, ko da kuwa ba sa jikin ɗakin, suna can tafiya ne ma da sai an hau mota, dukkan su peripherals ne na ɗakin. Inda babu ɗakin su ma babu su. Da haka Ubangiji kenan a fakaice Allah yana nuna maka cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wayannan ibadu da yanzu muke da sunan manasikul Hajj, sa'ayi baina Safa wal Marwa, dawafi, kwana Amina, Muzdalifa da duk ababen da ake yi, su jamarat, duka Annabi Ibrahim kenan yayi. Amma malamai suka ce Ubangiji bai gaya mana Annabi Ibrahim yayi ba, manzo Allah bai gaya mana Annabi Ibrahim yayi ba, amma ayar a fakaice tana nuna mana haka. A ina za mu gane wannan? Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙi gurbin sawun Annabi Ibrahim ya zamanto muku wajen sallan nafila. Idan kun yi kun gama yin ɗawafi guda bakwai, ku yi nafila raka'a biyu a bayan maƙamu Ibrahim. Kenan in dai har mu da za mu zo a baya an ce mu yi nafila a gurbin sawunsa, kenan mai gurbin sawun da ya gina ɗakin aka samu maƙam ɗinsa, shi ya fi kamata, ya fi cancanta a ce ya yi ibada a wajen kafin wasu su yi. Kun fahimce ni? Idan yanzu misali wannan nan masallacin a ce ɗakina ne, ɗakin yana buƙatar shara in yayi datti, ni mai ɗakin ya kamata in fara sharewa ko baƙin da za su zo min ɗakin kada su fara share min ɗaki? Ni mai ɗakin. Kina Annabi Ibrahim ne kamata ya fara yin manasikul Hajj kafin wasu yi manasikul Hajj. A ayar malamai suka ce mun fahimci wannan. Sannan fa'ida ta gaba, Allah madaukin sarki ya kira maqamu Ibrahim gurbin sawun Annabi Ibrahim. A nan Allah yana so ya jawo hankalin mai sauraro ne. Wattakhidhu, kurki, min maqami Ibrahima musallan. Allah yana jan hankalin mai sauraro ne, ku fariki na wajen yin nafila. Kamar ka tambayi Allah ina ne ya Allah wajen, sai Allah ya ce wajen tsayuwar Annabi Ibrahim, inda aka samu dutse ya yi shatin sawunsa, to ku fariki wannan wajen a matsayin wajen sallah. Wannan umarnin malamai suka ce tunda an ja hankalin mai sauraro yana wajibci ne ko sunna? Jumhuri su tafi kan cewa sunna ne ba wajibi ba. Fa'ida ta gaba suka ce idan muka kula a wannan ayar, Allah maɗaukin sarki yana magana akan koyi da na gaba. Menene fa'idar kawo Annabi Ibrahim a nan? Cewa wattakhidhu min maqami Ibrahima musallan, ana fan magana da manzon Allah ne.
Wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan. Inda Allah ya ga dama kuma da zai tsallake sunan Annabi Ibrahim kawai sai ya ce wattakhidhu min al-baiti musallan, ku a jikin ɗakin Allah ku ɗauki wani gurbi da za ku yi yin sallan nafila. Ko ina ma kai sallah hakan ɗakin nafila ta yi ko ba ta yi ba. Menene fa'idar kawo sunan Annabi Ibrahim da kuma gurbin sawunsa? Sai malamai suka ce Ubangiji yana so ya koya mana bin sawun na gaba, musamman ma kuma Annabi Ibrahim da Allah maɗaukin sarki ke so ya ga muna bin tafarkinsa. Fa'ida ta gaba, malamai suka ce wannan ayar tana nuna mana shar'u man qablana shar'un lana. Shari'ar mutanen da suka gabace mu kuma shari'ar mu ce, matuƙar ba a samu annasi wal mansukh ba, ba a samu abin da ya yanzu kamar misali, idan mutum ya kashe mutum a kashe shi, idan mutum ya yanke hannu a yanke masa hannu, ya cire kunne a cire masa kunne. Asalin ayar ai ba tamu bace, labari aka bamu na abin da yake faruwa da mutanen Annabi Musa cikin littafin At-Taura. Wa katabna
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والسن بالسن والجروح قصاص.
Kaga Allah sai ya ce wa katabna alaihim fiha, mun rubuta wa Yahudu a cikin littafin su na At-Taura annan nafsa bin nafsi, wanda ya kashe rai a kashe shi, wanda ya cire hanci a cire masa hanci, wanda ya cire kunne a cire masa kunne. Ai labarin abin da aka rubuta musu fa ake gaya mana, amma da ba a samu wani abu daga manzo Allah da ya ce amma mu namu ba haka bane, sai zamanto waccan shari'a tasu ta zama shari'ar mu. To yanzu nan ma kenan shar'u man qablana ne, wattakhidhu min maqami Ibrahim musallan, shari'a ce ta Annabi Ibrahim, amma da ba a samu wani abu da ya goge ta ba, mu ma sai ta zama shari'a a wajen mu. Allah sai ya ce wa bahir baitiya, a tsarkake min ɗakina. Wani da tsarkakewa ake nufi? Malamai sun ce tsarkakewa ɗakin Allah kala biyu ne. Allah dukka biyu yana so a masa. Tsarkakewa ta farko ita ce ma'anawi da kuma alhissi. Ma'anawi shine kada a wa Allah shirka a jikin ɗakinsa, ba a so, ba a so kar a masa shirka. Sannan kuma Allah madaukin sarki baya so a jikin ɗakinsa a masa dukkan wani abu na sabo, baya so. Sannan baya so a bauta wa gumaka, baya so a bauta wa mutum mutumi. Wannan dukkan su tsarkake ɗakin Allah ne ma'anawiyan. Akwai tsarkake ɗakin Allah hissi na zahiri, kana kallo ƙire-ƙire, shine a ɗauke datti a ciki, a tsaftace shi daga ƙazanta, a tsaftace shi daga hayaniya da kusuma. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi latu ummuhu. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya je aikin haji bai yi yashi sanzance ba, bai yi fasikanci ba, ya zai dawo garin su kamar ranar da mahaifiyar ta haife shi. Kenan ana so a tsarkake ɗakin Allah ma'anawiyan wa hissiyan, abin ma'ana da kuma abin da ake gani ido da ido na zahiri. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi farauta a harami, ya hana a yi cire fulawar harami, ya hana a cire itacen harami, duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Malaman zamani suka ce ko da gwamnati ce ta dasa fulawa ta mata bayi ya girma, haramun ne kai ka zo ka tsinki wannan fulawar, ta koma fulawar harami. Hukuncin da manzo Allah ya hana na kar a taɓa bishiyar harami, to ya koma kan wannan fulawar. Kada ka ce ai gwamnati ce ta dasa, dasa wanda aka yi a gurbin ya maida ta na gurbin da aka ya koma na Allah, hadisi ya koma kanta. Sai a zamanin manzo Allah ka sha manzo Allah iskiri, manzo Allah sai ce illal iskir, to banda iskiri, saboda shi ana yin ginin gida da shi kuma ana binne gawawwaki da shi. Sannan Allah madauki sarki a nan ya mana wani nuni na idan bawa zai ibada ana so ya kalli ɗakin. Me hikimar kallon ɗakin? Da dolen dole idan za mu yi sallah sai dai mu kalli ɗakin Allah. Idan yanzu kai sallah kana kallon wani gurbi da ba ɗakin Allah ba, misali na yi sallah yanzu ina kallon yamma, na yi sallah ina kallon kudu, Na yi sallah ina kallon arewa, ban yi sallah ina kallon gabas ba. Shin menene yasa Allah ba zai karɓa ba? Allah ya tsara ba zai karɓa ba inda sanin ka kai, saboda Ubangiji ya tattara mu mu koma ga kallon ɗakin ne, saboda a nan muke da tabbacin Ubangiji ya ce mu kalla fuskar sana wajen. Ko da kuwa a ce idan ka kalli sama ka tabbatar da Allah na sama, to a inda kake da kake kai kana da yaƙinin Ubangijinka a wani lokacin na wajen? Baka da. To amma can da Allah ya ce ka kalla fa, to yana nufin zai saukar da rahamarsa da jin ƙarsa da bautarsa a wajen. Abu na biyu kuma shine Ubangiji ya yi ne don ya haɗa kanmu gaba ɗayanmu, ya zama kowa yana da haɗin. Sa kake ganin dukkan mu alƙiblan mu guda ɗaya, dukkan mu idan muka tashi kawai Ka'aban muke kallo. Masallacin nan goshin liman na kallon can, na can ma goshin liman na kallon can, saboda a haɗa kanmu a waje guda, ya zama idan za mu yi tawassuli, idan za mu ibada, idan za mu yi roƙo, muna fuskantar ɓangare guda ne. Kowa yanzu ya cire haushin juna da yake ji. Na cire haushinka, ka cire haushina, na cire kyamarka, ka cire kyamata, mun haɗa kafaɗa da kafaɗa, da talaka da mai kuɗi da rago da mai ƙarfi da jarumi da soko da wawa da mai kaifin basira, dukkan mu an ce mu haɗa a waje guda don mu fuskanci wannan wajen ne, saboda ya zama kanmu ya haɗu, kuma Allah ya fahimci cewa a halittar da ya mana mu fahimci Allah bai bambance wani akan wani ba. Shi yasa musulunci bai ware masallacin masu kuɗi masallacin talakawa ba, a ce nan na masu kuɗi talakawa ba sa zuwa, nan kuma da talakawa ne masu kuɗi ba sa zuwa. A dan Allah na muku cewa gaba ɗayan ku a wajen Allah ɗaya ne. Az-Zamakhshari a cikin tafsirinsa Al-Kashaf yake cewa wannan ɗakin na Allah ba Allah madaukin sarki ya keɓanci Larabawa ba ne kaɗai shi. Yadda ka san wannan masallacin ba nawa ba ne, ba na Malam Ino ba ne, ba na Malam Usman ba ne, ba na kowa ba ne. Kowane musulmi yana da haƙƙi a wannan masallacin. Shi yasa idan mutum ya zo wucewa sai ya ga masallaci, sai ya ga ruwa, zai Allah ya shigo sallah, sai ya tambaya? Yana da iko kuma da iko a shi? Yana da iko. Haka idan ka je masallacin harami idan za ka yi sallah sai ka tambaya? Ba sai ka tambaya ba. Ubangiji ya nuna mana ɗakin nashi ne, ba na kowa ba ne. Ya sanya kowa ma ya zo, duk wanda ya zo ɗakin kuma baƙon Allah ne. A cikin suratul Hajj aya ta 25.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle wadda suka kafirce, wa yasudduna an sabilillah, kuma suke katange mutane da bin tafarkin Allah, wal masjidil haram, da kuma masallaci mai alfarma, allazi ja'alnahu linnas. Allah sai ce wadda mun sanya masallacin fa na dukkan mutane ne, na kowa da kowa. Saka a nan Allah ya ce wa iz ja'alna albayta mathabatan, nan ma linnas, na kowa da kowa ne masallacin, ba na Larabawa ba ne, ba na Qurayshawa ba ne. Allah mai sarki sai ya ce sawa'an, duk ɗaya ne, al'akifu fihi wal bad, da wadda mazaunin garin Makka ne masallacin nashi ne, wal bad, Allah ya ce ba ƙauye ma in ya zo masallacin shi ma nashi ne. Balarabe bai Ƙuraishi bai fi mutumin Kukareta, bai fi mutumin wani ƙauye cikin ƙauyukan Najeriya ‘yanci da masallacin ba, sai dai idan a babun kula da shi da kuma gyara shi, a wannan wani abu ne daban. Amma ya ce kai namu ne masallacin nan ba naku ba ne, a'a, da kai da su duka Allah ya ce naku ne. Dan Allah ma nuna maka cewa na kowa ne, malamai suka ce sai ce walbat, da ɗan ƙauye. In har ɗan ƙauye na da tutiyan ya ce masallacin harami shi ma nashi ne, yaya kake ga ɗan birni kuma? Shi ya fi cancanta. Sai Allah ya kawo wani sharɗi akan ɗakin, sai Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, dukkan mutumin da ya nufaci wannan masallacin da karkatar da wani abu na gaskiya da zalunci, nuziquhu min azabin alim. Allah ya ce wallahi sai mun ɗanɗana masa azaban mu mai raɗin gaske.
Da wannan yasa malamai suka ce idan kai niyya kana Najeriya zaka je ka Makka dan kai sabon Allah, kan ka ji Allah ya ce sai ya azabtar da kai. Kawai niyya kai ma, wa man yurid, duk wanda ya niyya ma yana so ya je ya saba Allah, Allah ya ce sai na kona shi. Shine kada inda Allah ya ce baka je kayi laifin ba, kai niyyar sai kai ma, Allah ya ce sai na azabtar da kai. Saboda waje ne mai alfarma, ɗakin Allah ne a wajen. Idan aka buɗe ƙofar kowane yayi ya je ya zuba yayinsa a wajen, alfarmar ɗakin za ta rushe. Abdullahi dan Umar ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya a cikin harami, sai Sayyidina Umar ya kama hannunsa. Suna tafiya, suna tafiya, sai ya ce ya ma'aikin Allah, ni kan ba wannan dutsen ne maqam Ibrahim ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ƙwarai shine. Sai ce ya manzo Allah, to me yasa ba za mu dirke shi a matsayin wajen yin nafiya in mun gama dawafi ba? Manzo Allah sai ya ce to. Annabi sai ya shiru. Manzo Allah ba zai shar'a juna ba sai an masa wahayi. Sai na Umar na yin shiru, sai Allah ya saukar da wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Akwai riwayar Jabir dan Abdullahi al-Ansari, tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 402, tana ma cikin Sahih Muslim hadisi na 158. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana manzo Allah ya sumbanci a Al-Hajar al-Aswad, manzo Allah sai ya sassarfa guda uku, yayi kuma tafiya tsakanin Safa da Marwa guda huɗu. Manzala da ya gama sai muka ga ya zo ya tsaya a bayan maqamu Ibrahim, manzala ya yi sallan nafila. Kinan wannan ayar na da sai na Umar ya ce ya manzala a riƙi maqamu ya zama wajen nafila, da Allah ya sauka da ayar manzala ya aikata practically. Shekin na maka cewa idan kai na in kai dawafi za ka yi nafila raka'a biyu a bayan maqamu Ibrahim. Allah madaukin sarki ya tabbatar mana cewa kamar yadda nan ya ce a tsarkake ɗakinsa, wa tsahir baiti lil ta'ifina, a tsarkake ɗakina ga masu ɗawafi, kada a mun shirka, baya so. Na daga cikin tsarkake a ɗakin Allah mafi girma shine a hana yi wa Allah shirka a jikin ɗakin. Allah ya tabbatar da wannan cikin suratul Hajj aya ta 26.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Wannan ayar kusan takwara ce ga ayar da muke kai a cikin suratul Baqara 125. Nan Allah ya ce wa idh bawwa'ana li Ibrahim, tunawa al'ummaka ya Rasulullahi lokacin da muka iyakan cewa Annabi Ibrahim gurbin ɗakin Allah din. Ga sharadi, sai Allah ya ce Allah tushrik bi shay'a. Tsaftacewa na farko da nake so ku yi a jikin wannan ɗakin, Allah ya ce kada a yadda a mun shirka da komai a jikin ɗakin nan. Shi yasa manzo Allah yana samun daman yin Fathu Makka, abin da ya fara yi shine tsaftace ɗakin Allah daga ƙazantar gumaka. Manzo Allah ya sa sanda sai yana turewa, yana cewa ja al-haqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Manzo Allah ya dinga ture gumakan yana hambarar da su, dama da laka aka yi sai dinga turewa. Allah ya tsana masa shirka a jikin ɗakinsa, sai ya ce wa tsahir baiti lit-ta'ifina, ku tsarkake min ɗakina domin masu yin dawafi, wal qa'imi da masu tsayawa suna yin sallah, wa ruka'i sujud da masu yawan yin ruku'i da masu yawan yin sujjada. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa Tafsir Qur'an Azim, mujallad na farko shafi na 243, ya ce wannan ayar ta nuna mana wani abu na darajar shi wannan ɗakin da girmansa da ƙimarsa da martabarsa shar'an wa ƙadran, ya ce a babin shari'a da kuma a babin ƙimar ɗakin. Dan Allah maɗaukin sarki su ɗakin ya kira wa idh ja'alna al-baita, Allah ya ce al-alif da lam a nan na kira ne, ba wani ɗaki da Allah yake nufi sai shi ɗakin Ka'aba ɗin. Kuma sannan Allah maɗaukin sarki ya sanya na ma'arifa, afwan, na kira na ce ma'arifa ne. Da haka Allah madaukin sarki ya sanya kuma ɗakin ya zamanto tushtaqu ilayhi arwah, rayuka suna da kwaɗayin zuwa ɗakin. Duk wani musulmi zaka samu ran shi a makare yake da ɗakin, kuma kullum musulmi zaka samu yana da rakin ina ma a ce na je, to Allah ya kai mu ma bana. Ka ji ba? Allah ya sa dukkan mu hau mu samu tikitin tafiya ɗakin Allah, mu je mu sauke faralin aikin hajji. Akwai musulmin da baya son zuwa?
Ko wanda zaka samu yana sai ya ƙara komawa. To musulmi yana da rakin ina ma ya je, ina ma ya je, ina ma ya je. Kuma sannan wannan abin da ya faru, Allah ya tabbatar mana Annabi Ibrahim ne addu'a ma ɗakin, ya zama zukatan dukkan musulmi suna karkatuwa zuwa ga ɗakin. In dai ka ga ranka baya son ɗakin Allah, ranka baya kwaɗayin ɗakin, ranka baya shauƙin ɗakin, baka da imani, baka da imani. Addu'ar Annabi Ibrahim bata kama ka ba. Cikin surati Ibrahim aya 37.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع، بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Minan nasi. Allah ya ce, Annabi Ibrahim ya ce, Rabbana, ya Ubangijinmu, inni askantu, Allah na zaunar, min zuriyati, wani sashin zuriyata, biwadin ghairi bi zar'in, Allah a cikin wani kwari wadda kwarin nan ba ma'abocin tsirrai ba ne, baya shuka saboda kwazazzabo ne, baya shuka, baya fidda tsirrai, baya fitar da 'ya'yan amfani. Allah, inda baitikal muharram. A lokacin fa da Annabi Ibrahim ke yin wannan maganan, ba a turo shi an shata masa ɗakin ya gina ba, amma da yake Allah ya masa wahayi nan ɗin ya san gurbin ɗakin Allah ne, sai ya ce inda baitikal muharram, a inda ɗakin ka mai alfarma yake, inda za a zo a gina shi daga baya, Allah a nan na aji iyalaina. Rabbana li yuqimu sala, Allah na ajiye su ne domin su dinga tsaye da sallah a gare ka. Faj'al afidatan minan nasi, Allah ka sanya sashin zukatan mutane, tahwi ilaihim, ya dinga karkatuwa zuwa ga ɗakin, warzuquhum minat thamarat, Allah ka azurta su da yan itatuwa, la'allahum yashkurun, Allah wa la'allakum ka musu haka za su gode maka. Allah mun gode maka. Allah madaukin sarki ya sanya ɗakin ya zama tuna da wasu dokoki na ababen da za a yi a ciki. Nan ne inda mutane za su na tsayawa da sunan ibada, wadda ake yin tsayuwan Arafa, a nan ake yin aikin hadaya, yanka hadaya, a nan ake sa alamun hadaya, alqala'id. Allah ya ba mu labari cikin suratul Ma'ida aya ta 97, ja'ala Allahu al-ka'bata.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Allah madaukin sarki ya ce ja'ala Allahu al-ka'bata al-baital haram, Ubangiji ya sanya ɗakin Ka'aba ɗaki ne mai alfarma. Nan Allah madaukin sarki ya ma gwari gwari, dalla dalla, filla filla, cewa yi ja'ala Allahu, Allah ya sanya al-ka'abata, Ka'aba, al-baital haram, ɗaki ne fa mai alfarma. Idan da baka gane ɗaki mai alfarman da ake ta nufi ba, to yanzu Allah ya ma karatun a open letter. Qiyaman linnas, Allah ya ce gurbin tsayuwa ne ga mutane da sunan ibada, wa shahar haram, da kuma watanni masu alfarma, a cikin wata mai alfarma ake yin aikin hajji, wal hadiya, da hadaya da ake yanka, wal qala'id, da kuma dabbobin da ake musu alama. Zalika li ta'lamu, Allah ya ce mun yi haka ne domin ku san cewa annallaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, Allah fa ya shine mai cikakken sanin ababen da suke cikin sammai da kasai, wa annallaha bi kulli shay'in alim, Allah masani bisa dukkan komai. A cikin suratul Ali Imran Allah ya tabbatar mana matsayin ɗakin a garin Makka yake.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Maqam Ibrahim to.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Dan saboda Ubangiji ya warware dukkan wani rikici da zai tasowa ma daga baya. Wani ya dinga ce, a to ai Allah bai gaya mana gurbin ɗakin ba, kawai ɗakin Allah ya ce. Ubangiji bayan ya Allah ya ce inna awwala baiti ke garin Makka mubarakan, Allah ya ce matsayinsa. Allah ya ce to na ɗaura wa mutane su zo su yi aikin hajji a wajen wannan ɗakin nawa, ba wani waman kafara. Sai Allah ya ce dukkan wanda ya butulce min, yana da kuɗin zuwa ya ƙi zuwa, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Allah ya wadatu daga dukkan mutane. Abdullahi dan Abbas ya ce idan za a samu rana ɗaya da ba a samu mutanen da suka yi ɗawafi a jikin ɗakin Allah ba, to a ranar sama da ƙasa za ta haɗe. Dan Abbas ya bada wannan fatawar, yace kar ku kuskura a samu wata sa'a ɗaya, wani minti ɗaya, wani sakan ɗaya da babu mai ɗawafi. Yace ran da kuka ga wannan ya faru, to sama da ƙasa za ta haɗe. Menene maqamu Ibrahim? Dan Abbas yana da maganganu guda biyu game da maqamu Ibrahim. A wani wajen malamai sun rawaito Dan Abbas ya ce maqamu Ibrahim shine manasikul hajj. Wa'annan ayyukace aikacen aikin hajji shi ake ce maqamu Ibrahim. An rawaito kuma ya ce harami gaba ɗaya, dukkan harami, ba iya gurbin wannan dutsen bane, dukkan harami maqamu Ibrahim ne. Wannan maganar daga cikin tabi'ai an samu wadda suke da wannan fahimtar, daga cikinsu akwai Mujahid da kuma Aba, duka suna da wannan fahimtar. Wasu kuma suka ci a'a, maqamu Ibrahim shine masallacin, ba cikin Makkan da haramin duka, a iya cikin masallacin inda aya cikin da ɗakin Allah yake akwai ginin masallaci ai, to iya wannan kewayen masallaci shine maqamu Ibrahim. Wannan da yawa daga cikin malaman tafsiri kusan duk sun kawo wannan maganganun da muka yi, amma arrajih da yawa daga cikin malamai, al-Qurtubi haka ya rinjayar, Zamakhshari haka ya rinjayar, Shaukani haka ya rinjayar, Ibn Ashur mai littafin At-Tahrir haka ya rinjayar, ɗalibin sa Ibn Maraghi haka ya rinjayar, Aljalalain haka ya rinjayar, Safwa Sabuni haka ya rinjayar. Kusan dukkan jumhurin malaman tafsiri sun rinjayar da maganan maqamu Ibrahim shine wannan falalan dutsen da lokacin da Annabi Ibrahim da ɗanshi Annabi Ismail suke gina ɗakin Allah, iya matakin tsawon Annabi Ibrahim inda yake iya karɓan tubali ya ɗaura da duwatsu ya ɗaura, tsayinsa ya ƙare, ya tura ɗansa ya je ɗauko mishi dutsen da zai dinga hawa yana ci gaba da gina ɗakin Allah. Ɗan shi ya ɗauko masa dutsen, da ya gama da gefen yamma ya koma gabas, daga gabas ya koma kudu, daga kudu ya koma arewa, ya dinga zagayawa yana gina ɗakin Allah har ya gama. Bayan ya gama, a nan wannan dutsen kuma ya tsaya ya wanke hannunsa saboda ƙura da dattin laka da hannunsa yayi, ya wanke fuskarsa. Saukan da zai yi akan dutsen kawai sai aka ga kafar Annabi Ibrahim ta shatu, kamar yadda ka san mutum ne ya taka laka, kafar shi za ta nitse a ciki, to haka karfar Annabi Ibrahim ta nitse a cikin dutsen, shatin kafarsa complete ya fita, sawayensa suka fita gaba ɗaya. Wannan shine magana mafi inganci akan maqamu Ibrahim. Qatada Ibn Di'ama yace a lokacin su ma, yace ya ga dutsen, ya ga gurbin kafar Annabi Ibrahim din, ya ce mutum ne wadda kafarsa na da ɗan faɗi kaɗan kuma ga nan hujin sawayensa. Ya ce ni ma na ga kafar kuma na ga dutsen. Ya ce amma yau da gobe mutane suna shafawa don neman tabarruki, suna shafawa, suna shafawa, yau da gobe har gurbin sawun ya fara ɓata. Kuma ya ce ba a umarci mutane da shafawa ba, baya daga cikin manasikul hajj idan ka je ka shafa. Aisha radiyallahu anha take cewa maqamu Ibrahim asali da a zamanin Annabi yana jikin ɗakin Ka'aba ne a manne, ga katangar ɗakin Ka'aba, dutsen a inda Annabi Ibrahim ya sauka a nan yake, har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da dutsen yana jikin ɗakin Ka'aba a manne.
Haka Sayyidina Abubakar ya gama mulkinsa, dutsen yana nan. Sayyidina Umar ne ya matsar da dutsen baya. Akwai lokacin da aka samu ambaliya ya ci ɗakin Ka'aba a lokacin mulkin Sayyidina Umar. To da daga cikin abin da ambaliya tafi da shi shine wannan dutsen. Sayyidina Umar ya sa sai da aka binciko wadda suka ɗauke dutsen. Malamai suna zargin 'yan Shi'a suka ɗauke dutsen. Aka nemo dutsen, Sayyidina Umar ya sa aka dawo da dutsen, ya maida shi gurbin inda yake a zamanin sa, ba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye ba, dan da yana jikin ɗakin ne. Sayyidina Umar ne ya matsar da shi. Shine wannan gurbin da yanzu kake gani wani abu an masa dan gini hakan nan, shine wannan gurbin. Sai na Umar ne matsar da shi wajen da a jikin ɗakin yake. Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin littafin sa Ahkamul Qur'an ya ce malamai sun yi saɓani game da maqamu wa man dakhalahu kana amina. Menene ma'anan wanda ya shiga ɗakin Allah ya samu aminci? Yace wasu malamai sun fassara duk wanda ya shiga ɗakin Allah da kyakkyawan niyya da girmama ɗakin da manufa kyakkyawa da tsaftace zuciyarsa, in dai ka shiga ɗakin da wannan manufar na sanin girman ɗakin da ƙimar ɗakin da martabar ɗakin da kuma girmama shi, ya ce ka amintu daga azabar Allah, Allah ba zai azabtar da kai ba. Hujjar su a nan, su malamai da suke da wannan fahimtar, akwai riwayar da ke cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1521 daga Abi Huraira, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Kaji manzo Allah ya ce wanda ya aikin hajji bai yi fasikanci ba, bai yi yashazance ba, bai yi barna ba, zai dawo garin su ne kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi, bai da zunubi ko ɗaya. Idan ba ka da zunubi, to ya kuma Allah zai kona ka? Allah ba zai kona ka ba. To suka ce dogo da wannan hadisi, suka ce wa man da kalahu kana amina, kenan ya samu amintuwa daga azabar Allah. Magana ta biyu, wasu malamai suka ce ana nufin dukkan wanda ya shigi ɗakin Allah to ya amintu daga ɗaukan fansa. Ko da mutum ya kashe maka babanka, ya kashe ma wanka, ya kashe ma mahaifiyarka, gyatumarka, in dai ya shiga ɗakin Allah to ya amintu. Ba a yadda ka biyo shi ɗakin ka ɗauki fansa ba, ba a yadda ba. To shine man da kalahu kana amina. Wani ce fassara ta biyu. Fassara ta uku, wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wa man da kalahu kana amina shine dukkan wanda ya nemo wani abu na haddi, barawo ne ya sata. Kuma mun sani a ka'idar musulunci idan mutum ya sata, hukuncin Allah shine a yanke masa hannu. Idan mutum ya yi zina, hukuncin Allah shine a masa bulala. Idan mutum ya sha giya, hukuncin manzo Allah shine a masa bulala. To idan mutum ya irin wannan barnonin sai ya gudo ya shigo ɗakin Ka'aba, to sai wasu malamai suka ce wa man da kalahu kana amina, ya amintu daga wannan hukuncin da inda ba a cike ke ba za a masa, dan Annabi ya hana a zubar da jini a cikin inda ɗakin Allah yake. Fassara ta uku. Fassara ta huɗu shine Allah madaukin sarki ya amintar da ɗakin ne daga dukkan wanda zai yaƙi. Wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga ɗakin ya amintu daga yaƙi ya same sa. Kenan dukkan sassan duniya ana iya yin yaƙi, amma banda wanda yake cikin harami. Dukkan wanda yake cikin harami ba a taɓa shi. Kai, sassan kewayen garin Makka gaba ɗayansu ana wa mutane ɗauki ɗaiɗai, ana yin kidnapping, ana ɗauki ɗaiɗai tun a wancan lokacin fa, ana kashe mutane ba ji ba gani. Amma shi cikin harami Ubangiji ya haramta, ba a yi. Awalam numakkin lahum.
أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا كل شيء رزقا من لدنا.
Allah madaukin sarki ya ce shin ba su gani ne cewa wannan ɗakin mun tabbatar musu da shi, mun samu musu da wani harami aminan, amintacce, yujba ilaihi thamaratu kulli shay, duk inda aka noma amfanin gona daga sassan duniya ma Allah ya ce nan ake kawowa. Ubangiji ne fa yake wannan maganan tun kafin a zo zamanin yanzu, da idan an samu abin da yafi kowane abu kyau a duniya sai a ce Maka ce ta iya siya. Duk inda suka noma ayaba mafi kyau sai a ce a kai Makka, ita kai za ta iya siya. Shi yasa kake ganin komai su sai an sa a lab, an bincika, an tabbatar da bai da illa ma lafiyar mutum individually, sannan sai a sa mai stamp, sai a ce to yanzu an amince a siyar da shi ko a bawa alhazai. Haka.
Haka apple, haka rumman, haka abarba, komai da sitam. Wannan ubai ga su ba sa nomawa, amma duk wanda ya noma mafi kyau sai a ce to a kai garin Makka. Allah ya ce hakan nan mutane da ke sassan gefe-gefe garin Makka ana ta musu ɗauki ɗaiɗai, amma idan ka zo garin Makka ba magana wani kidnapping. Da idan ka taso daga din da ka taso a sassan duniya, in dai baka shigo cikin hari ba, ka to aikin hajji na wancan lokacin nasu ko mara na wancan lokacin nasu, hankalinka a tashe ki da za a yi kidnapping ɗinka. Amma daga ka sa kafarka a cikin harami, wallahi tallahi ko kana ganin Bello Turji yana kallon ka ba zai iya kula ka ba. Ƙarshen kidnapper ba? Ko da Bello Turji ne ku da shi ga shi ga kai, wallahi in dai a harami ne, wallahi bai sai kidnapping ɗinka ba. Da haka in dai mutum ya riga ya shigo harami, Allah ya ce ya riga ya tsira, babu magana kuma a ce wani ya yi kidnapping ɗinsa, babu. Allah sarki ya riga ya tsare. A wannan fassarori guda huɗu, malamai suka ce fassara da tafi dacewa da ayar da maganganun malamai ita ce fassara ta biyu, cewa dukkan wanda ya shiga kana aminan, ya amintu daga ɗaukan fansa na idan ya wa wani barna. Amma wanda ya shiga cikin harami, ba wanda za a ce dan ya shiga cikin harami da kyakkyawan niyya da kyakkyawan manufa da girmama ɗakin, automatically daga nan ya samu aljanna. Malamai suka ce wannan magana ce mai rauni. Maganar cewa kuma idan mutum ya yi zina ba za masa bulala ban ya shiga harami, don ya yi sata ba za a yanke masa hannu ba, malamai suka ce a cikin ɗakin farfajiyar haramin ne aka haramta a yi wa'annan ababen na zub da jini. Amma idan mutum ya shigo ana iya kama shi a fitar da shi wajen harami a masa hukunci. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai gwamnonin manzo Allah suna hukunci dokar shari'a a cikin garin Makka, amma a cikin inda ɗakin Allah yake ne ba a zubar da jini. Amma idan mutum ya shigo yana mai laifi, ana iya kama shi a fitar da shi waje a masa hukunci. Da haka wannan yasa malamai suka ce magana mafi inganci shine kai a matsayinka na ɗan adam ba a yadda ka ɗauki fansa da hannunka a cikin harami ba, kuma sannan hukuma ba a yadda ta yi hukunci a cikin harami ba, ba a yadda ba. Sai dai idan mutum ya zama ɗan taurin kai. Misali, malamai suka ce idan mutum yanzu ga ɗakin Ka'aba ya yi laifi ana so a kama shi, ko kuma mutum haka kawai shigo ɗakin Ka'aba da makami ba a ankara ba, kawai sai a ga ya fara saran mutane ko bindiga ya fara harbi. To yanzu a ce dan saboda yana cikin harami shi ba za a harbe shi ba, yanzu a nan za a harbe shi ko za a ɗauki mataki a kan shi, saboda in aka bar sa ɓarnar da zai yi ta fi ɓarnar da za a yi a kansa. Kuma ya takafu a kafu darrain wajib. Duk lokacin da aka samu ɓarori guda biyu sun yi tarayya, dole sai an yi ɗaya. To a wanzai da ciwon da ce mafi kaɗan a kawai take babba. In aka bar shi zai kashe mutum 100 ai, amma an kashe yanzu ba an dakatar da kisan da aka mutum ɗaya biyu uku ba. Da haka wannan suka ce magana fi inganci shine wanda ya shiga ba a yadda a hukunta shi a cikin harami ba, kuma kai ba a yadda ka ɗauki fansa a kan shi ba. Insha Allah rayati gobe kuma sai mu tashi aya ta 126. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.